Jama'a, yau ma labari nake so in baku, ko in ce labarai na abubuwan da suka faru da ni, ko kuma na ce na yi a tafiya na zuwa Sokoto. Wani labarin zai baku dariya, wani kuma zai sa ku tausaya min, kila ma sai kun bani kuɗi, wani kuma ya baku mamaki. Mu je zuwa, amma wannan karan ba abin da ya shafi hotel ba ne, saboda irin wannan hotel ɗin da na sauka dukansu na saba sauka a ire-iren su, saboda ba wasu kuɗaɗe ba ne masu yawa, ba su wuce 50, 60 da sauransu ba. Da farko dai abin da na fara fahimta, kamar yadda garin Kano suke da irin su Shagirgirbau, irin su Mai Gangaliyon da su Bush, wayannan dai fisgaggun, to su ma Sokoto suna da nasu. Kun ga kamar wannan Malam Dogo kenan, amma shi ba fusgagge ba ne, sai dai talkative ne kuma very funny guy. Sannan abun mamakin shine ya fa girme ni wannan da kuke gani, shekaru ne akan nan da kuke gani.
Rolling, action. Waiter!
Na san da ganin fuskan wannan ba sai na yi muku bayani ba, Sufa kenan, aka Dabugi.
A bani jollof rice da fried rice, sai kuma ruwa da lemu.
Ok, ruwa da lemu.
Nawa ne gaba ɗaya?
Miliyan 8.
Mun ci abinci mai tsada.
Kaɗan daga cikin dabugancin Dabugi kenan. Allah sarki Sufa, amma fa very entertaining. Zama da irin waɗannan akwai nishaɗi sosai gaskiya. Na yi missing Sokoto. To Dabugi kenan, Sufa. Yawa, sai kuma Breka. Kamar dai da kuka ji Breka, to wannan shahararren mawaƙi ne. Bar ku ji daga bakin shi.
Waƙi Adam A Zango da hip hop. Muna jin ka. 1, 2, 3, action.
Saboda ni da kai da wasan malala, ni da kai ba mu da idace kana ne gida ko bai da su so a gare ka ba su so za su faɗowa ba. Insha Allahu za ka kai, insha Allahu ba za ka ji. Mu zo muku waƙa a dan na sani za ku kalle ni a cikin tutu wasan wada zance.
Ta ƙare? Saura ɗan gona gaba.
To hadda na gode inda aka cewa in ka gama waƙa ba ka ce ba.
Saura ɗan gona gaba. Ok, wannan wacce ce aka yi? Hip hop ce ko nanaye?
To ai mai waƙa Hausa.
To in mai waƙa Hausa.
So ni mai gida ka kai da musan ka ne ce. Ni ne kanka ne a cikin raina, zuciya ta kausai da idanuna. Kai ne nukan gani a cikin raina, babu sun wazani ce ni da kai na gode.
Lalle lalle gwanda da kai godiya ka dan billahi.
Ga kuma wannan ɗan kwikwiyon. Shi dai bai da wani special wannan face masifa, masifaffe ne, ka gan shi ɗan guntu amma wai faɗa zai yi da Malo. Duba fa, duba, duba, duba. A'a. Shi kuma wannan Hakin Maye ake ce mai, wai sunan shi Hakin Maye. Kuma taken shi duk macen da ta shigo Sokoto da rabon shi. To ni dai ban gane me ake nufi da Hakin Maye ba. Ku gaya mana a comment section. Sokotawa, me ake nufi da Hakin Maye? Na manta muku da Basakkwace guda ɗaya, shugaban dabugaggun duniya ma gaba ɗaya, ba Najeriya ba, wato Malo ɗan Sokoto, don ni kaina shi ya fisgar da ni. Yauwa, sai labari na gaba da nake so in sanar da ku, shi kuma ina so ku yi judging, ku wayar da ni kai, maybe ni ne nake da jahilcin abun. A hanyar mu ta zuwa Argungu, daga Sokoto zuwa Argungu, irin checkpoint ɗin nan na 'yan sanda, sai ɗan sandan dai ya gama 'yan tambayoyin shi ma direba, sai idon shi ya zo kaina. Kawai sai ya tambaye ni ya sunana, sai na gaya mai, sai ya ji sunan musulunci, a'a, wai kai musulmi ne, are you Muslim? Na ce yes. With this your aski banza, kun gane irin bai ma jin Hausa sosai. Shi kai tsaye ma dai in ma magana ne ake na al'ada, shi ba Bahaushe ba ne, bare ya ce al'adan Hausa ba a son barin su gashi da sauransu. Sannan ni ban ga laifin askin kaina ba, in kuka duba dai, ku duba mun gashin kaina da Allah, me matsalan shi? Sai abin da ya tuna min, Malo ɗan Sokoto har ya so ma ya fita wai ya yi masifa, wai me matsalan aski? Ku da aka ajiye ku tsaro, maganin tsaro da sauransu akan titi, mai haɗin aski da matsalar tsaro? Har yake kafa hujja da cewa ai
Akwai wanda su yi shiga na mutunci da ka gan shi kamar malami, kamar waye, da gemu da komai, amma kuma su ne ma masu safaran bindigu da sauransu. Sai na ce, "Malo, ka bar shi ya aikin shi, probably baka sani ba, kila gwamnati ce ta sa dokan duk da aka gan shi da wani askin da ba a yarda da shi ba a tuhume shi." Haka nan dai ya ce mana dai saboda albarkacin driver da dai sauransu, ya san driver. Sannan kuma muka mai bayanin ga aikin da muke yi, I am an artist, kuma wannan askin da nake continuity ne da na irin dai ayyukan da muke yi, is like our own identity. Sannan dai aka ban mu muka wuce. So da Allah mutane kuma na alƙalanci, wai shin aski yana da alaƙa da insecurity ne? Musamman dai irin wannan askin nawa shi yake nuna mutum mai laifi ne ko ɗan ta'adda ne, musamman a ɓangaren yankin irin Sokoto, Zamfara, Kebbi State, wannan insecurity ɗin na wannan gurin. Me yasa idan mutum ya zo da su ma suke cewa, a yadda suke gaya mun ma, wani lokacin suka tare mutum har aske mai ake yi, kuma ka biya kuɗin askin. Askin kuma na wulaƙanci za a ma, wadda in ka zo dole sai ka yi kwalkwal. So da Allah ku warware mana me yasa, me dalilin su na yin hakan?
Sai kuma yawwa, sai kuma wani abu gwanin sha'awa da muka tarar a garin Argungu. Muna zuwa sai muka samu labarin cewa ai ana kokawa. Do a ranar farko ba mu samu mun halarci gurin kokawan ba sai washe gari. So muka je muka samu guri muka zauna muna shan kallo yadda ake dambe. I mean, ina ta cewa kokawa, ashe dambe ne. Yawwa, to kun dai ga yadda ake fafatawa, ana taɓar kan wani, wannan mai dogon wando yana ta jibga wancan naushi. Muna kallon mu peacefully, mun gama tunanin ma cewa babu wanda ya gane mu sai ɗaiɗaiku da suka yi magana. Ashe dai kallon mu ake yi, kar ake ganin mu, sai da aka tashi muka gane an gane mu. Kun ga nan dai yanzu ina ga an tafi hutun rabin lokaci ne, za su dawo. Ku tsaya ku kalla har ƙarshe ku ga yadda wannan damben, saboda an yi wasanni da yawa, amma dai guda biyu daga cikin ni su ne suka fi burge ni, shi yasa ba zan iya kawo muku su duka ba, saboda mun kai tsawon awa guda muna ɗaukan bidiyo a wurin. Amma waɗannan particular wanda na sa muku a wannan bidiyon gaskiya ya ba da citta, tunda kun ga dai yadda wancan mai dogon wando ya dinga kirɓan shi a fuska yana kai mai naushi. To ku tsaya ku ga yadda za ta kaya. Yanzu za su ci gaba da gwabzawa. Yawwa, wannan fa da zafin shi ya dawo, da fushi-fushi ma yake kai duka. Wannan mai gajeren wandon da fushi-fushi yake kai duka. To bari ku gani, bari ku gani, bari ku ga yadda za ta kaya. Yana nan yana mai target ne, yana mai target ne, yana mai target ne. Bari mu ga ya za ta kasance, ya za ta kasance. Aha.
Kai! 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 Na samu ni wallahi.
Yawwa, kun dai ga yadda wancan wasan ta kaya. Dama na ce muku wasa biyu ne suka burge ni, to ga na biyun nan wanda shine ma wasa na ƙarshe gaba ɗaya a filin wasan, wadda daga shi kawai an tashi. To bari ku ga wani kisa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Gaskiya wannan abun ya bani mamaki, dan sai da nake ganin kamar wai dukan nan da aka yi kamar fa bai taɓa shi ba fa. Wasu na cewa wai aljanu ne, ya abun yake ne?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Yawwa, sai labari na gaba da na ce zan gaya muku. To wannan shine labari ne wadda na ce za ku tausaya min, kila ma ku bani kuɗi. Kamar yadda kuka gani dai, kafin a tashi dai kamar ba su gane mu ba, muna ta ɗauke ɗauken bidiyo, ashe sun gane mu. Aka zo aka kewaye mu, ana ta yin fotuna, masu bidiyo suna yi. To kun dai ga abin da yake faruwa, kun ga kirjina, ba dai ga wayata ba nan a kirjina, yar iPhone ɗina da nake ɗan lallaɓa rayuwata da ita. To bari ku sha kallo yanzu dai, kuna ga duk abubuwan da nake yi da wayan nan tana aljihuna. To bari ku ga ikon Allah next me zai faru. Na juya ina ta ɗaukan malo, ina ta dai abubuwa dai, in yi selfie in ɗauki malon, in yi selfie in ɗauki malo, iya wuya masoya ta ko ina. Ana zuwa ana ta ɗaukan fotuna da mu, masha Allah. Mun ji daɗi, su ma sun ji daɗin ganin mu, mu ma mun ji daɗin ganin masoyan mu.
Next. Ban san abin da ke shirin faruwa da ni ba, kun ga dai daga wannan gaɓar babu waya a aljihuna na gaba, wannan wayar da na sa ta aljihuna na gaba, amma ina ta al'amura na, ina ta fara'a da mutane, ban sani ba ya aka yi wayar ce ta faɗi ko kuma ta kai kanta caji ne a gida, I don't know. Ga nan dai ana ta rurrungume ni, ana ta wannan. To a taƙaice dai na rasa wayata, ban ma ankara ba fa, ban sani ba sai da na zo hanya. Muna mota a hanya za mu koma masaukinmu, na duba waya na ga ɗayar wayata babu. To sai da na zo ina kallon wayannan bidiyoyin ne sai na ga daga gaɓar da kawai from this place to this place ɗan wannan ɗauke-ɗauken ba a sanya aka yi ba. Ina ga faɗuwa ta yi, mutane suka tattaka ta. Da mun yi tunanin mu koma mu ga ko za mu ganta a ƙasa filin kokowar nan, amma muka ce kawai mu haƙura mu je mu yi swapping. Yanzu lalla wani ya sai min waya iPhone ɗita.
Murɗa tafi ne kawai.
To ina giya?
Ba bai da giya.
Gaskiya an samu matsala. Birki ba. Wanne ne reverse?
Ka san da kaga malo comedy
Wanne ne reverse?
Zai dawo baya.
Kai dok matsa. To masha Allahu, nan dai ga mu a hanyar mu ta zuwa tashan jirgin sama. Alhamdulillah, mun gama da ziyarar mu ta Sokoto. Muna miƙa godiya ga jama'ar Sokoto, za mu wuce gida. Nan dai ana gwada nauyin jakana. Aka ce wai jakana nauyin shi yayi yawa, don haka sai na ƙara kuɗi. Yawwa, aka anshi dai kimanin wasu 'yan 10,000 haka a hannuna. Wannan kuɗin kaya ne. Yawwa, bayan na gama da su muka fito muka ɗan ci abinci, muka ɗan caccaskale dai, muka jira lokacin harbawa. Da lokaci ya kusa na zo na ɗan jira na 'yan mintuna, muka zo muka hau jirginmu muka antaya. Da yake ni ɗaya ne tafiyar, babu abokin hira, na baro Malo a Sokoto bai ƙarasa nashi hutun ba. Sai dai nan ɗan ciro wayata, in ɗan haska windo, in ɗan taɓa gilashi na, in ɗan yi waye-waye ne. Cikin 'yan mintuna sai ga mu mun ƙaraso, masha Allahu, tafiya dai za mu ce alhamdulillah ziyaran Sokoto. To jama'a, sai ku gaya min yanzu next ina kuke so in je in hasko muku wasu abubuwa game da wannan gari. In ma ba ku zaɓa ba, ni dai ina mai sanar da ku tafiya ta ta nan gaba kuma wani gari na je, ina haɗu da interesting abu, labarin da ya burge ni ko ya ban haushi ko ya ban nishaɗi ko ya bani mamaki, kuma zan zo in yi sharing muku. Don haka ku kasance tare da ni na ku Ɗan Sholi.